Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke kawo muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode. General Nasir Zaki, kashi na 27. A shagon da ya sayi wayar Al'amin ya tsaya. Shi ɗaya ya fita, ana sallar isha da ya shiga gida ya canja kayan jikinsa daga jallabiya zuwa T-shirt da jeans. Ya ɗauki ɗin mota ya fita. In dai rashin waya ne zai sa ta zo ta maƙale wa Al'amin, to zai siya mata waya. Daga yanzu ta dinga zama a ɗaki tana assignment ɗinta da kanta. Sai da ya shiga ciki kuma ya rasa wani irin waya zai siya mata, sai kuma ya yanke shawarar siya mata irin wadda ya siya wa Al'amin. Aka haɗa masa a leda ya fito. Ya biya mall ya sayi yogurt da ice cream irin wanda Zee take sha. Ga mamakinsa, yana shiga gida sai ya sake ganin Al'amin da Kyauta suna kallo a falon ƙasa. Yaushe Al'amin ya fara zaman falo? Shi da idan ba makaranta ba sai ya wuni a ɗakinsa bai fito ba? Da ke yana da laptop ma bai cika damuwa da fitowa falo don ya yi kallo ba. Ya fi damuwa da kallon series a laptop ɗinsa. Sai yanzu ya lura da ɗan ƙaramin gemu da wani siririn gashin baki da ɗan nasa ke da shi. Al'amin fa saurayi ne yanzu. Gyaran murya ya yi suka masa barka da dawowa. "Al'amin, zo ka kai wannan sama ka saka a firij." Al'amin ya miƙe da sauri ya je ya karɓa yana faɗin, "Abba, ina dai an siya har da namu." Tunda ta gaishe shi ta maida hankalinta kan kallon da take. Janar ya yi kasake yana kallon ta, hannunsa ɗauke da ledar da ya riƙo mata. Wato ma ta fi damuwa da kallo a kansa. Sai kuma ya tambayi kansa, me kuma za ta masa tunda ta riga ta gaishe shi? Kwatam ya kira sunanta. "Na'am, uncle?" Shi fa baya son uncle ɗin nan da take kiransa. Ƙarasowa ya gabanta ya miƙa mata ledoji guda biyu. Ta karɓa ta fara masa godiya, ya ɗaga mata hannu. "Banda kallo da yin games, saboda ki samu damar yin assignment na siya miki." Sai a lokacin ta buɗe ledar ta ga kwalin waya. Ta buɗe baki tana murmushi, sai faɗin "Thank you" take. Wani daɗi ya ji ganinta cikin farin ciki, har bai san lokacin da ya murmusa ba. Al'amin da ya sauko ne ya sa shi haɗe rai ya wuce ya bar su. Yana ji Kyauta tana faɗa masa uncle ya siya mata waya. Ko da ya hau sama, kasa haƙuri ya yi ganin Al'amin na nan da Kyauta. Miƙewa ya je leƙa su, da kakkausar murya ya ce, "Kyauta ta je ta kwanta, akwai makaranta gobe." Ganin bai matsa daga wajen ba ya sa Kyauta ta tattara kayanta ta je ta kashe TV ta tafi. Sai da General ya ga Kyauta ta wuce ɗakinta sannan ya bar wajen. Kyauta na shiga ɗaki ta daka tsalle tana murna. Ita ma ta yi Android phone. Dama 'yan ajinsu suna ta tambayar ta wai ta ba su WhatsApp number ta, a saka ta a group ɗin class ɗinsu. Ta ce musu wayar ta ya ɓaci don kada su raina ta. Sai da ta gama ɗaukin wayar sannan ta buɗe ɗaya ledar. Roban ice cream ne da yogurt da tarkacen su chocolate. Ta buɗe ice cream ɗin ta fara sha har ya ɗan fara narkewa. "Kai uncle, you are the best." Ɗakin Munira ya nufa bayan ya gama duk abubuwan da zai yi. Kwana biyu Munira ba ta zuwa ɗakinsa. Bai sani ba ko har yanzu fushi take akan maganar Kyauta ko kuma abin nata ne ya motsa. Yau kan a matse yake, dole ne ya je ya same ta ko zai samu nutsuwa. Tunda ta dawo ta shige ɗaki ta kwanta, yana kwantawa a gefenta ya jawo ta jikinsa ya ce, "Kin yi bacci ne?" Cikin muryan bacci ta ce, "General, ba yanzu ba please." "Me ya faru?" "Bana jin daɗi." Ya ɗan yi shiru sai can kuma ya ce, "Allah ya ƙara sauƙi, kin sha magani?" "Na sha," ta faɗa a hankali. Manna mata kiss ya yi a wuyanta sannan ya mirgina ɗaya ɓangaren ya ja bargo ya fara bacci. Hawaye ne suka sako mata. Abu ne da ta yi nadama, gashi yanzu yana bibiyar ta. Zai gane abin da take tsoro kenan, shi yasa take gudunsa kwana biyu. Sai zuciyarta ya samu nutsuwa za ta dawo masa, amma ba yanzu ba. Ta goge hawayenta da bayan hannu, ta ci gaba da sauke ajiyar zuciya har bacci ya ɗauke ta. Yau da aka tashi a makaranta, Kyauta ta fito bakin gate tana jiran direban su Khalil ya zo ya ɗauke ta. Sai kuma shiru har kusan minti 15 babu alamar motan. Can kuma sai ta hango motan General. Da farko ma ta yi tunanin ko ba ita ba ce, sai kuma ta gan shi ya fito daga motar ta ɓangaren mai tuƙi. Ta yi kasake tana kallon sa. Yau General da kansa ya zo ɗaukan ta? To ko dai wani abu ya samu ɗaya motar ne? Yana juyowa ya fara takowa ta inda take tsaye. Tana jin students da ke gefenta suna gulmarsa. Yadda ya musu kyau cikin kakinsa, suna ta tambayar baban waye haka. Ai kuwa sai ta tsaya ta ƙi motsawa saboda tana so ya iso wajenta a ga cewa ita ya zo ɗauka. Tana tsaye har ya ƙaraso inda take don ya hango ta tuntuni. Yana sanye da kakinsa amma babu hula. Yana isowa ta fara murmushi, musamman da ta lura ana kallon su. "Motar yara tana wajen makanike," abin da ya fara faɗa kenan. "Oh, ina wuni uncle?" "Lafiya," ya amsa mata yana kallon yadda bakinta ya kasa rufuwa saboda murmushi da take ta yi tun ɗazu. "Mu tafi ko?" Ta gyaɗa masa kai ta bi bayansa.
Sai murmushi take har ta shiga mota. To ai zai iya turo direbansa, ba sai ya zo da kansa ba, me yasa ya zo ɗaukanta da kansa? Bata gama nemo amsar tambayar ta ba ta ji ya ce, "Tela ya kira ni wai ya gama ɗinkin ki, mu je mu karɓo ko?" Ta gyaɗa kanta. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Kin samu kin gama assignment ɗinki jiya?" "Uncle, ai har mun yi submitting ma." "Ya yi kyau." Daga haka kuma bai sake cewa komai ba har suka isa shagon da suka kai kayanta. Telan ya fito musu da kayan, ya ce suna da wani ƙaramin lungu, ko za ta shiga ta gwada kayan, idan akwai gyara sai a gyara. Wani kallo General ya masa, hakan ya sa shi waskewa da faɗin, "Ai ba ma sai ta gwada ba, ai su a nan shagon sun yarda da aikin su." General ya karɓi ledoji biyu, Kyauta ta ɗau ɗaya, suka bar shagon. Da suka isa gida ya ce idan ta je ta gwada sai ta kira shi ta gaya masa idan akwai gyara, idan babu shi kenan. Daga haka ya shige mota ya koma wajen aiki. Duka kayan sun yi kyau, da ta gama gwadawa ta ninke su ta saka a wardrobe ɗinta. Tana gama abin da za ta yi ta shiga kicin don ta haɗa wa Al'amin yajinsa. Da yamma lis Al'amin ya dawo gidan daga wajen buga ball. Tana zaune a falo tana kallo ya shigo. "Al'amin, don Allah idan ka gama ko za ka tura min WhatsApp a wayata?" "Ki shiga Play Store ki downloading mana." "Ban san ya zan yi ba. Bari in yi wanka, ina zuwa." Ya hau sama ya bar ta zaune a falo. A gajiye shigo gidan, ganin bata falo sai ya ji babu daɗi. Ya fi so ya shigo ya ganta tana zaune a falo tana kallo. A hankali yake takawa matattakalar, amma ko rabi bai yi ba ya jiyo dariyarsu. Take kuwa ƙirjinsa ya fara zafi. Suna zaune kusa da kusa, Al'amin yana nuna mata abu a waya. Ba su biyu ba ne a falon, Zee ta yi bacci a saman kafet. Shi kuma Khalil ya baza ido yana kallon wani action film. "Abba, sannu da dawowa." Khalil da ya fara ganin sa ya miƙe da sauri ya je ya rungume shi ya karɓi jakarsa. "Abba, welcome." Al'amin ya faɗa yana mai da hankalinsa kan abin da yake nuna wa Kyauta. Kyautar ma sannu da dawowa kawai ta faɗa, ta mai da hankalinta kan abin da Al'amin ke nuna mata. "Kalli yaran nan fa, banza fa suka yi da shi. Yau ya dawo da wuri don 5 ma bata gama cikawa ba." Kasa motsawa yayi a wajen sai da ya tambayi me suke yi a wajen. Al'amin ne ya ce wai yana nuna wa Kyauta yadda ake amfani da Facebook ne. Kasa haƙuri ya ce, "Kyauta, kawo min tea." "Ok," ta faɗa tare da miƙewa. Sai yanzu ya lura riga da wando ta saka. Wandon a sake yake irin palazzo ɗin nan, sai rigan ma ya kusa kai mata gwiwa. Sai da ta wuce kafin ya wuce ɗakinsa. Da sauri-sauri ya cire kakinsa ya saka jallabiya ya fito, ko wanka bai yi ba. A falon ƙasa ya zauna yana danna waya yana jiran Kyauta ta kawo masa tea. Bai jima da zama ba Kyauta ta fito ɗauke da ƙaramin tire da kofin shayi a kai. Tana ganin sa a falon ƙasa ta ƙarisa wajensa ta ajiye masa tire ɗin akan tebur. "Kyauta, Facebook zaki fara bayan akwai karatu a gabanki?" "Uncle, ai ba kullum ba ne, kuma kowa a ajinmu yana Facebook da WhatsApp." "Sai me kuma 'yan ajinku suke?" Shikenan. Ni na san akwai saura. Zauna ki bani labari, su waye da waye saurayinki a makarantar ku?" Ta zauna a kujerar da ke kallon sa. "Allah uncle, bani da saurayi." "Ba kya son faɗa min gaskiya dai. Ni na san akwai malamin da zai ce yana son ki." Ta gefen kofin yake lura da yanayinta da ta fara murmushi tana faɗin, "Allah ni babu malamin da ya ce yana so na. Amma dai akwai wani Abbas. Uncle, shi fa ba ma a ajinmu yake ba, a science class yake." "Ya ce yana son ki?" "A ƙawata Sa'ima ya faɗawa, wai har da bani numban sa wai in kira shi." Ya ɗan yi sipping shayi ya ce, "Sai kuma kika kira shi?" "Allah ban kira shi ba." "Bayan Abbas kuma sai wa?" "Babu kowa kuma." Kafin a kai ƙarshen term sai sun cika kofin nan. Kyauta ta fara dariya. Al'amin da ya sauko ya miƙa mata wayarta ne ya katse hirar nasu. Muktar ta gani kamar yadda ta saving numbar sa. Al'amin ya ce, "Tun ɗazu yake ta kiran ki." Yana gama maganar aka sake kira. Tana kallon yadda idon General ya tsaya a kanta. Yana jira ta ɗauki wayar. Yaya Muktar ne, ta haɗi yawu da ƙyar. Nuni ya mata da ta ɗauki kiran, ta ɗauki kiran tana faɗin, "Hello." Har suka gama wayar bai ɗauke ido a kanta ba. A takure take magana, ya sani saboda shi ne. Sai da ta gama wayar ya kira sunanta, kwatam. Ta lura idan yana so ya mata magana mai mahimmanci yake kiranta da wannan sunan. "Yes uncle." "Bana so ki fara soyayya yanzu. Akwai lokacin soyayya, akwai kuma lokacin karatu. Yanzu karatu kike, soyayya zai ɗauke miki hankali daga karatunki." "Uncle, ba soyayya muke ba." Zai so a ce hakan ne, amma Muktar da bakinsa ya faɗa masa yana son Kyauta. Kuma the more tana bashi attention ɗinta, the more zai samu soyayyarta. "Bana so ki haɗa karatu da soyayya, kin ji?" Ya faɗa tare da miƙewa, ko shayin bai gama sha ba ya bar falon. Sai da ya tafi ta sauke nauyin ajiyar zuciya. Ba ta so ta shiga black book ɗin Uncle Soja. Da gaske ba soyayya take da Muktar ba, Ce mata yayi tunda ba za ta amince da shi ba, to su zama friends, saboda haka ne ma take kula shi. Uncle Muktar friend ɗina ne, ba soyayya muke ba. Ta faɗa hankali, duk da kuwa wanda ta yi wa maganar ya jima da barin wajen. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.